بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل أعمالنا صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيها شيئا. اللهم تقبل منا يا كريم يا أرحم الراحمين، واجعلنا من عبادك المخلصين. قال المؤلف رحمه الله، إن شاء الله تبارك وتعالى za mu ci gaba da karatun littafin risala, wannan kuma shine karatu na biyu. Za mu fara da muqaddima, ba mu bayani akan littafin da mawallafinsa. Yau kuma za mu bayani akan wato muqaddiman da ya kawo akan aqida. Qala bismillahir rahmanir rahim, wato muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Ar-rahman shine mai kyauta ga mammiya, wannan ta shafi kafiri da musulmi. Ar-rahim kuma mai keɓaɓɓen kyauta, wannan ta keɓanta da mu'mini, wa kana bil mu'minina rahima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, kuma salati a wato yabo kenan, yabon Allah ya tabbata bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad wa alihi wa saha wa sallama taslima, da kuma iyalan gidansa, da salami wato amincin Allah ya tabbata zuwa ga shugabanmu Muhammad da kuma iyalan gidansa da wanda suka biyo su da kyautatawa, tasliman wato sallama ta musamman. Qala al-faqih, wannan babban malamin fiqh ya ce, wato shine Abu Muhammad, wanda ake masa alkunya da Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid, wanda sunansa kenan Abdullah, yawwa, dan Abu Zaid. Shi Abu Zaid sunansa Abdurrahman Al-Qayrawani, ya ce Abdullah bin Abdurrahman Al-Qayrawani ko Al-Qayrawani An-Nafzawi rahimahullah, Allah ya masa rahama. Yace alhamdulillah, ina ko dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Shine abin nan aka ce alhamdu shine siffanta wato Allah subhanahu wataala da girmamawa da wato da abin da ya shafi kaunansa da son shi subhanahu wataala. Yawwa, shine wasful mahmudi bil jamal, wato duk wani abu mai kyau kana siffanta Allah da shi, sannan kuma kana nuna ƙaunarka zuwa ga Allah da kuma girmama shi subhanahu wataala in ka ce alhamdulillah. Alladhi ibtada al insana bi ni'mati, wanda shi Allah subhanahu wataala shi ya fari dan adam a lokacin babu shi, bi ni'matihi, da ni'imominsa, domin shi fara da dan adam din ni'ima ce a gare shi. Mafi girman ni'ima a gare shi shine a busa masa rai. Da yana ba a bar shi a cikin jamadat ba, an sanya cikin wanda suke alhayawanat, yawwa, suna asalin motsawa, suna girma, yawwa, suna magana. Wa sawwarahu fil arhami bi hikmati, kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya suranta dan adam a cikin mahaifa, tun yana gudan jini, tun yana mani ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ya zama kashi, aka masa skeleto, sannan aka busa masa, aka tufatar da shi da nama, sannan aka busa masa rai. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Eh, lalle ko Allah subhanahu wataala albarkansa ya yawaita, shi yafi kowa kyawun halitta. Allah mun gode maka. To malam ya ce ina gode wa Allah da ya wannan, kuma yayi haka ne bi hikmatihi, da hikimansa, saboda in ba hikima ba ta ya za a yi kaga mutum yadda ka gan shi ɗin nan? Kuma baka yi saka canza wani abu a jikin mutum ba a ce kai ai canjin yayi kyau. Kana canza wani abu a jikin mutum to lalle zai koma mummuna. Yawa, in kai in misali in ka cire masa yatsu ka bar abin tafin hannunsa dungulmi, to da ga cewa bai da kyau. Haka in ka cire, in ka mai da fiskansa ta baya, ko kuma ka mai da asalin wato dunduniyansa ta gaba, abin da ya shafi yatsunsa kuma ta baya, shi ma za ga duk bai da kyan gani. Saboda haka yinda Allah ya shi da hikiman, sannan ba a ka isa ka canza komai ba, kamar da Qur'ani ba ka isa ka canza wata kalma ko harafi a wato kuma abin yayi kyau ba. To wannan shine hikiman Allah. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Wa abrazahu ila rifqihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da bawa bisa ga tausayawansa, wato bisa ga tausayawa, ya tausaya mana Allah subhanahu wataala da abin da muke buƙata sai ga Allah ya ba mu saboda mu rayu mu bauta masa. Wa ma yassara lahu min rizqihi, kuma ya fitar da shi zuwa ga abin da ya sauwake masa na arziki, domin wannan ma din ai alladhi, wato da abin da, wato sai mu ce wa abrazahu ila alladhi yassara lahu min rizqihi, cewa sai Allah ya bayyana shi. Ya ma'anan abraza shine abin da yake ɓoye sai ka fito da shi. To sai Allah ya bayyano shi zuwa ga tausayawansa, kuma ya bayyano shi zuwa ga sauƙaƙawansa, yawa, zuwa ga abin da ya sauwaƙe masa na arziki. Shi yasa kowa da ga arzikinsa yake shi, haka Allah ya raba wannan arzikin tun kafin mu zo duniya. Allah ya raba wannan arziki din, ya mala'iku sun rubuta Yawa, lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa a rubuta duk arzikin da zai yi a duniya, an rubuta. Yawa, wa katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id, kamar yadda yake cikin hadithin Abdullah da Mas'ud. Wa 'allamahu ma lam yakun ya'lam, kuma Allah subhanahu wataala ya ilmantar da shi abin da da bai sani ba. Da muna nan, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fitar da a cikin mahaifin kowa, an fitar da shi a cikin mahaifiyarsa bai san komai ba, ba abin da ka sani. Haka muka zo duniya dungulum, amma kuma Allah ya ilmantar da mu, ka san wancan, ka san wancan. Ilimi ma shi ma kala biyu, akwai ilmin daruri, akwai kuma ilimi wanda yake nazari. Ilmin daruri shine wani lokaci ka ji kana jin zafi, kana jin sanyi, ka gane cewa an ka taɓa wannan abin zafi, wannan kuma sanyi ne, ka ji cewa wato kana son ka sha nonon mahaifiyarka, ko kuma wannan shine babanka. To duk wannan yana cikin mene? Ulumud daruriyya, ulumud daruriyya. Amma nazari kuma shine kaman abin da ake buƙatan sai an nemi iliminsa da ƙarfi da yaji an iya shi. Yawa, kaman abin da ya shafi lissafi, ko kuma abin da ya shafi ilimin fiƙihu, kamar da wannan ilimin da muke karantawa, to ba zai yi a ce kawai ka ji ka iya shi ba, dole sai an koya maka shi. Wa kana fadlullahi alaihi azima, cewa falalan Allah bisa ga ɗan adam to yana da girma. Allah subhanahu wataala ya mana falala da yawa, Allah mun gode maka. Wa nabbahu bi athari san'ati, kuma Allah subhanahu wataala nabbahu, wato ya faɗakar da shi, ya nuna masa athar, guraben sana'atihi, guraren aikinsa, wato inda Allah ya yi ayyuka daban-daban saboda ɗan adam ya more rayuwa, ya bauta wa Allah subhanahu wataala. To Allah ya nuna masa wannan abubuwa din. Sama waye? Allah yi. Wala in saltum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da ka tambaye su wala ce samai da ƙasa, da su ce Allah ne yayi. To wannan kowane ya tabbatar da wannan ɓangaren hankali, ɓangaren fitra, ɓangaren kitab, ɓangaren sunna, duk wannan ya tabbata cewa Allah ne ya yi halitta, ba wanda ya taya shi ba, wanda ya nuna masa, ba wanda ya masa musharaka. Wa adara ilaihi ala alsinatil mursalin alkhiyarati min khalqi, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke wa ɗan adam hanzari bisa ga harshen annabawansu da yake aikowa, domin alsina shine jam'u lisan, wato lisan shine harshe. Harshen annabawa da yake aikowa zababu shine alkhira. Alkhira bi ma'ana zababu, min khalqihi, daga halittunsa. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min an-nas rusulan mubashirin wa mundirin. Yawa, saboda haka su wannan abin nan, wannan manzanni Allah yana aiko su ne li Allah ya kuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda a yanke muku hanzari. Allah ya aiko mutum daga wanda ya kuka haife shi, wataƙila wani ma a cikin ku shine babansa, sannan wata a cikin ku ita ce matarsa, sannan wata a cikin ku ko wani a cikin ku shine ɗansa. Wato abin nufi ya haifi ƴaƴa daga irin ƴaƴanku, sai zo sai Allah ya aiko shi da wahayi, ya ce ka zo ka musu bayani dalla dalla su gane. A gani? Yawwa, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba wani manzo da za a aiko sai da harshen mutanensa, saboda ya musu bayani dalla dalla su gane. To saboda haka manzannin nan suna yin bayani dalla dalla kuma ana ganewa. Yawwa, kuma ana ganewa. To amma Allah ya yi haka ne don ya yanke hanzari, kar ka ce ba a aiko maka manzo ba. Yawwa, sai ya shi yasa mana yake cewa a'zara ilaihi ala alsinatil mursalin alkhiyarati min khalqi fahada man waffaqahu bi fadli. Sai Allah ya shiryar da wanda ya datar da shi bi fadlihi, da falala. An aka ce falala shine a baka abu ba tare da kayi wani abu ba, a baka wani tarin alkhairi ba tare da kayi wani abu, shine falala. To Allah subhanahu wataala yana shiryar da wanda ya ga dama ne da shiryarwansa ta ɓangaren falalansa. Yawa, ta ɓangaren falalansa. Wa adalla man khadalahu bi adlihi, sannan kuma in ya ga dama sai ya bar wanda ya ɓace ya ci gaba da ɓacewa, domin na hada na sabila na mashi ga ma kafara, cewa Allah ya yi bayanin hanyoyin guda biyu, ga farasal zuwa aljanna, ga baƙaƙirin zuwa wuta. An nuna maka bayani, wa hadainahu najdain, an shirye da shi hanyoyi guda biyu, ko sai ya zaba. To sai ya zabi shi bata, sai ya zabi bata. To wa adalla, sai Allah ya batar da shi saboda ya zabi bata din. Man khadalahu, ma'anan khadalahu shine a ki taimakon ka, a barka. Yawa, wato yayin da ya zabi hanyar batan, a maimakon a ce to yanzu dawo dawo nan, kar ka bi wannan, alhali kuma fa amma bayani tun kan farko an ce wannan shirya, wannan bata, shikenan ka zaɓa wanda ka zaba, sai ka zaɓa wanda ka zaba. Kaga ba a buƙatan a ce maka dawo, sai Allah ya barka akan batinka. To cewa adalla man khadalahu, sai Allah wato ya batar da wanda ya tabar da shi, shine khadalahu. Ma'anan tabarwa shine rashin taimakawa, ba za a taimaka mishi a dawo da shi hanya ba, saboda shi ya zaɓi wannan.
Bi adlihi, wato da adalcinsa. Ɓangaren adalcin Allah ne, ba zalunci a ciki. Tunda misali yanzu na yi gina gida, wannan gidan na ce in ka shiga mutuwa za ka yi, wannan gidan kuma in ka shiga za ka rayu, sai ka zaɓi wanda za ka mutu, da Allah na zalunce ka? Ban zalunce ka ba. To haka Allah subhanahu wataala ya halicce mu, ya mana duk abin da muke buƙata, mu kuma bayinsa ne, sai yanda ya damu. Amma duk da haka bai yi mana hakan ba, sai ya ba mu zaɓi, sai ya ba mu zaɓi cewa wanda yake so ya bi hanyar kirki, wanda yake so ya bi hanyar banza. Sai mutum ya zaɓi hanyar banza, sai Allah ya bar shi akan hanyar banzan, an zalunce shi? To saboda haka wannan adalcin Allah ne, Allah ya mu'amalance shi da adalci. Allahumma amilna bi fadlika ya Allah, Allahumma amilna bi fadlik wa afyuka ya Allah. Wa yassara almu'minina lil yusra, kuma Allah subhanahu wataala ya sauwaƙe wa muminai a zuwa ga hanya mai sauƙi. Al yusra, a cikin malaman tafsiri abin zai ce al yusra ita ce aljanna. Fasanyassiruhu lil yusra, da sanan za mu sauwaƙe masa hanyar zuwa aljanna. Yawa. Wa sharaha sudurahum lidhikra, sannan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da, wato ya buɗe zukatan muminai. Wani min sharaha ay fatahaha, fatahaha lidukhuli alhidaya. Na'am. Wa sharaha sudurahum lidhikra, wanda ya buɗe zukatan muminai lidhikra, saboda su tintintini, su zama masu tsoron Allah. Idan mutum yana tunani, yana tazakkuri, to zaka same shi mai tsoron Allah. Domin shi yasa da Allah ce la'allakum tadhakkarun, aya ta biyun sai ce la'allakum tattaqun, zalikum awsakum bihi la'allakum tadhakkarun, domin ku samu tintintini, ku yi tadabburi, ku yi tunani, sannan sai ku samu ku zama masu tsoron Allah. Sai ce zalikum awsakum bihi la'allakum tattaqun, sai ku samu tsoron Allah. Kawai sai an samu tazakkuri ake zama masu tsoron Allah. To wanda wato Allah ya buɗe zukatansu suna yin tazakkuri, wato suna tunani cikin ayoyin Allah alkauniya wa shar'iyya, to da ka same su fa amanu billahi bi alsinatihim natiqin, sai suka yi imani. Da ka same su masu imani ne, sai suka yi imani da Allah. Ma'anan imani shine tabbas da yaƙini da kuma faɗi da harshe da ƙudurcewa a zuciya cewa ba abin bauta sai Allah shi kaɗansa. To su faɗa ka bi alsinatihim, da harcen su, natiqin, suna masu furtawa, wa bi qulubihim mukhlisin, kuma su faɗi hakan da zukatansu suna masu tsarkake shi da bauta, ba sa haɗa shi da kowa. Wa bima atathum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilin, sannan game da abin da manzanni suka zo da shi, rusuluhu ay jam'u rasul, ar-rusul jam'u rasul, wa kutubuhu jam'u kitab. To abin da ya zo cikin littattafan Allah subhanahu wata'ala, to da ga suna aiki da shi. To mu yanzu littafin da muke da shi, Alqur'ani, yana ɗauke da abin da su wancan littattafan suka zo da shi da kuma ƙari. Shi yasa Allah ya ce masa muhaiminan, wato ya mamaye dukkan abin da suka zo da shi, sannan kuma ya shafe duk abin da suka zo da shi, sai zama abin da yake cikinsa shine abin da za a yi aiki da shi, Alqur'ani kenan. Wa ta'allamu ma 'allamahum, sai suka koyi abin da Allah ya ilmantar da su. Wa ta'allamu ma 'allamahum, suka koyi abin da Allah ya ilmantar da su. Wa waqafu inda ma hadda lahum, kuma suka tsaya a inda Allah ya iyakance musu. Wato su sun zama bayin Allah na gari, sai abin da mai gidansu ya ce, sai abin da sayyidin, wato sayyidinsu ya ce. Wastaghnau bima ahalla lahum amma harrama alaihim, kuma suka wadatu da abin da Allah ya halalta musu. Allah ya halalta abubuwa da yawa, amma sai aka samu wasu ‘yan kaɗan aka ce ban da su, karkace mushe, karkace alade. To sai suka ji cewa wannan abin da Allah ya halalta musu na cin naman rago ɗin, yawa, da abin da ya shafi kayan marmari da Allah ya halalta musu, to sun wadatu da shi, ba za su je su auka cikin haramun ba. To waɗannan bayin Allah na gari kenan. To malam bayan ya gama wannan mukaddimar sai ya ce amma ba'adu, ce bayan haka, wato bayan abin da ya gabata na yaban Allah da ayyukansa, wato na yaban Allah da siffofinsa, sai ya ce bayan haka a'anana Allahu wa iyyaka ala ri'ayati wada'i, cewa Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo da ya taimake ni ko ya taimake mu tare da kai kuma, wato ya taimake mu mu malaman nan, malaman fiqhu, wa iyyaka, da kai malamin Qur'ani, domin malamin sa ne sunan shi Mahraz ibn Khalaf. Ko da ke wasu suna cewa akwai wato riwaya ta biyu suke ce Ibrahim Sabai, kamar da muka faɗa a karatun farko, Cewa an samu saɓanin waye ya tambaye shi, amma ƙarshe mun rinjayar da cewa wanda ya masa tambayar akan ya rubuta littafin da zai mai koya wa ɗalibai shine Mahraz bin Khalaf. Mahraz bin Khalaf wanda yake malaminsa ne, ya karantar da shi Qur'ani. To shi kuma da ya tumbatsa akan ilimi da kaifin basiransa kan fiqhu, sai ce to yana so kuma ya rubuta masa wata jumlatacciyar a littafi wacce take ba mai tsawo ba, a jumla mukhtasara, wato rubutu wanda yake takaitacce da zai dunkulo abubuwa da yawa, amma kuma rubutunsa ba su da yawa. To ina buƙatan sai ya roƙe shi cewa ya haka. To shine yanzu ya amsa masa, sai ce a'anana Allah wa iyyaka, Allah ya taimake mu da kai, ala ri'ayati wada'ihi, bisa ga ri'ayati kiyaye, shine ri'aya, ri'aya, na'am, fama ra'auha haqqa ri'ayati, akwai cikin Qur'ani. Wada'ihi kuma jam'u wadi'a, cewa Allah ya taimake mu akan kiyaye ajiyoyinsa, wato ajiyoyin da ya ba mu. Wa hifdhi ma auda'ana min shara'ihi, kuma da kiyaye abin da ya ba mu ajiya na shari'ansa. Fa innaka sa'altani, ya maimaita abin da ya faɗa a baki. Fa innaka sa'altani, lallai kai Mahraz ibn Khalaf ka tambaye ni. Wannan malamin nashi kenan. Kun ji fa malami yanzu kuma ya zama ɗalibi. Haka ake so, shi haka ilimi yake, al-ilmu rahimun baina ahlihi. Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasaratan min wajibi umuri diyana. Ce lallai kai ɗin nan ka tambaye ni akan na rubuta maka wani littafi da ya ƙunshi jumla mukhtasara, wato jumloli na fiqhu babi babi, kuma taƙaitacce daga wajibin al'amuran addini, abin da ya wajaba akan wanda Allah ya wajabta mana na al'amarin addini, mimma tantiqu bihi al-alsina, wanda harce yake iya furtawa, wato ayyukan da harce ke furtawa kenan, wato ayyukan baki, wa ta'taqiduhu al-qulub, da kuma ayyukan da zuciya ne yake kudurcewa, wadda wato ɓangaren aqida kenan. Shi yasa malam abin da ya fara shine magana akan aqida. Wa ta'maluhu al-jawarih, da abin da kuma gaɓoɓi suke aikatawa, ɓangaren fiqh kenan. Wa ma tasulu bil wajibi min dhalika min as-sunani min mu'akkadiha wa nawafiliha wa raga'ibiha, ce da abin da kuma yake haɗuwa da wajibai cikin haka. Abin da ake nufi da wajibi shine abin da shari'a ta yi umarni da shi kuma ta ce tilas sai an yi. Idan kai za a baka lada, an kai in baka yi ba kuma za a baka laifi. To wannan shine wajibi. Min zalika min sunan. To baya ga nan ma kuma a cikin wajibin, to akwai kuma abin da ake kiransa sunna bayan wajibi. To ce to akwai sunan, ma'anan sunan jam'i sunna, yawa ɗayansa shine sunna. Sunna kuma shine a gurin malaman Malikiya shine abin da bai kai wajibi ba, wato shine ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, wato shari'a bata tilasta sai an yi shi ba, amma malaman Malikiya suna cewa ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa azharahu fi jama'a wa wazaba alaihi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi kuma yayi shi a cikin jama'a, sannan kuma ya dawwama yana yin sa, wato bai bar shi ba. Shine suka ce kamar abin da ya shafi salatul kusuf, yawwa, kamar salatul kusuf, kamar salatul wutr. Kun ga wutri yana yin sa hatta akan dabba ma yakan yi. To wannan zai zo nan gaba insha Allah. Min mu'akkadiha, akwai kuma sunna mu'akkada, shine ba da misalin sa. Akwai kuma sunnan da ba mu'akkada ba, wato sunna ce kawai normal. To ita mu'akkada din an kira ta mu'akkada saboda yawan ladanta, wato sunna mu'akkada ladanta yafi sunna da ba mu'akkada ba. Wato ma'anan mu'akkada shine sunna mai ƙarfi, sunna mai ƙarfi. Wa nawafiliha, da ɓangaren sunnan ma da suke ba mu'akkada ba kuma nafila ce, ɓangaren nafila ko kuma nafila ɓangaren ibada. Ita kuma nafila shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi amma bai iyakance shi ba, wato bai iyakance ba, shine ma fa'ala Nabi sallama wa lam yuhaddahu bi haddin, wato Annabi bai iyakance shi da wani iyaka ba, kawai yakan yi ne yayin da ya samu dama. Yauwa, kamar tsayuwan dare kenan, ya qiyamul layl. Wa ragha'ibiha, da kuma ragiba. Ragiba kuma ma raghaban Nabi sallama wa haddaha, ma raghaba fiha Nabi sallama wa fa'alaha wa haddaha, shine abin da Annabi wato ya kwadaitar ayi, sannan kuma yayi ta kuma ya iyakance ta. Ɓangaren da nafila, ita nafila ba iyakance ba, amma ragiba an iyakance. Da yawan shi malaman Malikiya suna ce misalin ragiba shine raka'atai alfajr. Wasu suna ce ita raka'atai alfajr ma sunna ce, wato raka'o'i guda biyu da ake yi kafin fitowan alfijir. Wasu na ganin yana cikin ragiba, wasu na ganin kuma yana cikin sunna, bisa ga saɓani a cikin mazhabi.
Wa shay'in min al-adab, da kuma wani ɓangare da kuma wani abu na ayyuka da ake na ladabi, wato na adab, wanda kaman shan ruwa, kaman cin abinci, kaman sa tufafi. To duk wannan malam zai ambata a cikin wannan littafi ɗan ƙarami. Minha, wato daga cikin su wannan abin da zan rubuta din kenan. Wa jumalin min usulil fiqh, ya ce ma ba a nan ma na tsaya ba, hadda ma wani jumloli da zan kawo su na usulul fiqh, ɓangaren usulul fiqh. Ana yana nufin qawaidul fiqh, wato ƙa'idodi da ake buga masa, ake kafawa akan fiqh. Daga cikin ƙa'ida da ya ambata, kusan ba za ka samu littafi da daddai da ya ambaci wannan ka'idan ba, daga Umar dan Abdul Aziz, yake cewa tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdathu min al-fujur. Da mu same shi a babin alƙalanci, ko in ce a babin jinaya. Yawa, cewa ana farar wa mutane da hukunce-hukunce masu tsauri gwargwadon abin da suka farar na iskanci ko na taurin kai ko na mujirmanci ko na fajirci. Yauwa, mutane suna ƙirƙiro abubuwa na fajirci, mu kuma na ƙirƙiro musu wato sakamakon da ya dace da shi. Saboda shari'a ba jamida ba ce, kullum duk sanda wani abu ya faru, to takan yi ƙoƙari kuma ta kawo mene, takan yi ƙoƙari ta kawo abin da zai magance shi. Wannan haka shari'a take tun lokacin saukanta har zuwa yanzu. Yawwa, to ya ce zai ambaci ɓangaren usulul fiqh shi ma, wa fununihi, da kuma fannonin a fiqh din, da fannonin fiqh. Yau zai faɗi fannoninsa daban-daban, fannin kaza da fannin kaza da fannin kaza, duk zai kawo su. Amma bisa ga wani mazhaba, ya ce ala mazhabi Maliki ibn Anas, bisa ga mazhabin Imamu Malik ibn Anas, Imamu daril hijra, ya abas su'ali ya abal jawabi, ko ya abal jawaba was-sa'iluna nawakisul azqani, ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan, huwa adhal mahibu wa laysa dha sultani. Huwa Imamu Malik ibn Anas, wanda shine ya rayu a garin Madina ya kuma rasu a garin Madina, rahimahullahu rahmatan wasi'a. To ya ce littafin nan ya wallafa shi ne bisa ga hanyar Imamu Malik wa tariqatihi, da kuma wato hanyansa. In ya ce tariqati, yana nufin wato maganganun almajiransa, domin shine ake kira mazhab. Yawa, shine mazhab. Mazhab Imam Malik shine abin da Imam Malik ya istinbati cikin adilla, shine ma'anar mazhab. Yawa, sannan kuma da tariqatihi, wato inda ɗalibansa suka tafi, kamar irin su Ashhab, irin su Ibn Qasim. Ma'a ma sahala sabila ma ashkala min dhalika min tafsir ar-rasikhin wa bayan al-mutafaqqihin. Yace ma'a ma sahala, tare ay ma alladhi yusahhilu as-sabila alladhi iltabasat ko iltabasa, yawa, sabil alladhi iltabasa ala nas, cewa tare da bin hanyar da zai sauƙaƙe maka fahimtar abin da wato ya shiga duhu ko ya ɗan cakuɗa aka gagara gane shi, shine ashkala, ai iltabasa, wato ya shiga duhu aka gagara gane shi. To ya ce ni kuma zan bi hanya mai sauƙi in bayyana maka shi a cikin littafin nan. Daga ina dan samu? Yace min tafsirin rasikhina, zan ciro shi ne daga wato tafsiri da malamai tabbatattu suka yi. Na rasikh fil ilm shine wanda ilimin ya zama sajiya, ya zama yana iya bayanin ilimin ba tare da ya sha wani wahala ba, biduni ayyi takalluf, zai ma bayanin mas'ala kabira, mas'ala awisa, zai ma bayanin ta dalla dalla. To sai mu ce wannan rasikh ya samu tabbata, dugadugansa sun tabbata akan ilimi kenan. To mana ce zan ɗauko wannan bayanan daga bayanin daga tafsir, domin shi tafsiri shine yayi haƙiƙanin magana, shine ma'anar tafsiri, kashfu, yawa, kashfu haqiqatul kalam. Al-kashfu huwa at-tafsir, al-kashfu huwa at-tafsir, at-tafsir huwa al-kashf, huwa al-kashfu an ma'ana al-kalam. Wa bayanin mutafaqqihin, da kuma bayanin waɗanda suke wato ɗaliban fiqhu, yana nufin ɗaliban Imam Malik, zai kawo maganganun su. Lima ragibta min ta'limi dhalika lil wildan, ya ce saboda abin da kai kwaɗayi kana karantar da wannan littafi wa yara ƙanana. Yawa, kama tu'allimuhum huruf alquran, kamar da kake karantar da su Harafin Alqur'ani. Kun gani, yaro ana so a haɗa masa tarbiyya da ilmantarwa, tarbiyya da ilmantarwa, haka ake so a haɗa gaba ɗaya, ba kai ilimi zalla ba. Yau ana ba shi tarbiyya kullum a aikace da kuma a furce, haka ake so. Liyasbiqa ila qulubihim min fahmi dinillahi azza wajal wa shara'i'ihi ma turja barakatuhu wa tuhmadu lahu aqibatuhu, cewa saboda fahimtan a addini, yawa, saboda fahimtan addini, fahimtan addinin Allah da kuma shari'an Allah ya riga zuwa zuciyansu, ya riga zuwa zuciyansu. Wato in ya zama cewa ana karantar da su Qur'ani, ana kuma karantar da su fiqhu a lokaci guda, wannan kuma hanya ce mai kyau. Wato kana haɗa wa yaro tsakanin ilimi da fahimta da ladaba da ladduba, nan da nan za ga cewa ya zama mutum sosai. Yawwa, to wannan malam ce ma turja barakatu shine abin da ake ƙaunar a samu albarka a cikinsa. Albarka shine a samu alkhairai sun yawaita kuma suna bunƙasa, kullum kaga alkhairi na bunƙasa ta can tanan, to wannan shine albarka. Wa tuhmadu lahum aqibatuhu, kuma ake gode wa ƙarshen lamarinsu. Duk wanda ya ilimi, ya samu tarbiyya, ya samu ladduban ilimi, to da ga ƙarshen sa ta yi kyau, farkon sa yayi kyau, tsakiyar sa yayi kyau, duk wanda ya gan shi sai gaje yana bashi sha'awa. Yawa, shine ma'anin qurrata a'yun, qurrata a'yun, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wato farin ciki, wato idanu su yi farare yayin da aka gansu. Wato ba za ga idanu sun yi jajaye ba, domin idan ido ya ja to alaman fa bacin rai ne, alaman shiga wani irin hali ne. To amma ya zama ɗanka duk wanda ya gani zai yi farin ido, wato zai yi farin ciki da ganinsa, to wannan an samu nasara kenan, an samu albarka. To malam sai ce to tun da ka mun wannan tambaya, fa ajabtuka, sai na amsa maka, ila zalika, zuwa ga rubuta wannan littafin, lima rajautu, saboda abin da nake ƙauna, li nafsi, ga karan kaina, walaka, kuma nake ƙauna maka, ko nake maka ƙaunar, min thawabi man allama dinallah aw da'a ilai, wato na samun mamakon lada ga wanda ya ilmantar da addinin Allah ko ya kira zuwa ga addinin Allah ɗin. To wannan lamari ba ƙaramin lada ake ɗiba ba, sai dai wanda kuma aka masa wayo aka tafi aka bashi, to wannan kuma sai mu ce sai ya zo. Amma dai wanda suka yi muku wayo su ne masu ilmantar da ku addinin Allah. Saboda ka kasance a cikin masu ilmantarwa, ko ka kasance cikin masu sauraro, ko masu kira akan a ilmantar ɗin, ko kuma masu yaɗa ilimin, to duk wannan kana cikin alkhairi. Amma kar ka kasance cikin waɗanda ma ba sa ilmantarwan, bal ma suna kashe gwiwa ne a wa waɗanda suke ilmantarwa ɗin. To bayan ya gama wannan sai ce wa'alam anna khairul qulub. To ina ganin sai mu tsaya a nan, karatu na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا، واغفر وأصلح أولادنا وذرياتنا وزوجاتنا، واغفر لنا جميعا يا رب العالمين. والسلام عليكم.